Fa an yi kira ga shugaban 'yan bindiga na ƙasar Najeriya Bello Turji, in dai ya cika cikakken ɗan bindiga kuma ɗan ta'adda, ya sa ƙafar shi a cikin ƙasar ta Nijar. Domin kuwa duk ran da ya sa ƙafar shi a cikin ƙasar ta Nijar, sai an kashe shi kamar yadda aka kashe ƙaninsa a ƙasar ta Nijar wanda aka fi sani da suna Ɓaleri. Wannan cikakken rahoto na san duk wanda ya shigo cikin wannan tasha tamu zai ƙayatar da shi, sannan kuma zai ji abin da ke faruwa tattare da Bello Turji da kuma rahotannin ƙasar ta Nijar. Ga dai cikakken rahoton nan da bayanin kai tsaye na zo muku a cikin wannan tasha tamu mai albarka yanzu yanzun nan ba tare da ɓata wasu lokuta ba. Assalamu alaikum mai sauraro. Barka da zuwa wannan tasha tamu mai suna Kano Hausa News TV. To da Allah dai wannan zuwan ka ne na farko, ka daure ka dangwala mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa. Domin hakan shine zai baka damar samun cikakkun bidiyoyin mu daɗaɗa kuma zafafa akan lokaci da zarar mun ɗora. Mun gode da kallon wannan tasha tamu mai suna Kano Hausa News TV da kuke yi a koda yaushe. Godiya ta musamman ga dukkan masu sauraron mu a cikin wannan channel ɗin tamu mai ɗimbin albarka. Kamar yadda mai sauraro ya sani kuma ya tabbatar da cewa shigar Bello Turji ƙasar Nijar abu ne mawuyaci, wanda ƙaninsa ma wanda aka fi sani suna Ɓaleri da ya sa ƙafar shi a cikin Nijar ɗin bai ji da daɗi ba. Inda ƙanin Bello Turji Ɓaleri an kashe shi ne a cikin ƙasar ta Nijar. Inda kuma a yanzu haka an kira da Bello Turji in dai ya isa shi cikakken ɗan ta'adda ne, ya sa ƙafar shi a cikin ƙasar ta Nijar. Domin kuwa duk da Bello Turji ya sake ya sa ƙafar shi a cikin ƙasar ta Nijar, ba zai kwana ba ranar sai dai a ƙiyama. Bello Turji shi kuma a yanzu haka ya kasa mai da martani akan wannan lamari. Inda kiran da aka yi kira ne mai muhimmanci wanda shi in dai ya saka cikakken ɗan ta'adda ne ya ƙagari al'umma a cikin ƙasar ta Najeriya, to ya sa ƙafar shi a cikin ƙasar ta Nijar. Matasa manya-manya a cikin ƙasar ta Nijar sun bayyana cewa shi in dai ya cikakken ɗan ta'adda ya sa ƙafar shi a cikin ƙasar ta Nijar, zai ga menene zai biyo baya. Domin kuwa Nijar ba Najeriya ba ce ba. Duk wani ta'addanci da yake da shi a Najeriya rabuwa aka yi da shi, ƙyale shi aka yi. Amma in dai ya yi kuskure ya sa ƙafar shi a ƙasar ta Nijar, to ranar kwanansa ya ƙare. Domin kuwa ƙaninsa ma wanda aka fi sani da suna Ɓaleri, yadda rahotanni da majiyoyi suka bayyana cewa a ƙasar ta Nijar aka yi ajalinsa. To kaga hakan zai yi wa Bello Turji wahala ba kaɗan ba domin ya ɗauki ƙafarsa ya sa ta a cikin ƙasar ta Nijar. Amma Bello Turji in dai ya cika cikakken ɗan bindigan ne zai iya jarrabawa, domin kuwa a yanzu haka 'yan ƙasar ta Nijar sun shirya tsaf domin kawo ƙarshen duk wani ɗan bindiga da ke ƙoƙarin kawo musu tarzoma a cikin ƙasar ta Nijar. Mu ma Allah subhanahu wataala ya kawo mana sauƙi, ya kawo mana ƙarshen wannan abu da ke faruwa a faɗin ƙasar ta Najeriya gabaki ɗaya. Mai sauraro, me ra'ayinka tattare da wannan rahoto da muka maka? Ya kamata a ce ka turo mana saƙonka ta hanyar zuwa ƙasan bidiyon namu kai mana comment. Domin kuma muna yin duba da saƙonnin ku da kuka saba aiko mana a koda yaushe da zarar mun ɗora muku bidiyon mu babu ƙaƙƙautawa. Ku ci gaba da ziyarta gami da bibiyar wannan channel ɗin tamu mai suna Kano Hausa News TV domin samun labaran duniya, labarai daga cikin masana'antar Kannywood da kuma labaran siyasa gabaki ɗaya.